Barewa sai ta kama yabo a gare shi tana bayani ne mai girma. Bawan Allah Mustapha manzo. Sai sahabbai alaye ne har da mata mai girma, har da ƴaƴayensa Rasulu, har da jikokin mai girma. Duk ma'aikan Allah sun zo sun bisharar manzan Allah, sun bayanin manzan Allah Mustafa manzo mai girma. Ga ma'aiki Adam ya zo lokacin da yake tuba ne, sai ya kama kafa a gare shi yana bayani ne mai girma. Rabbi sanda ya aiko ciwo nan cikin manzansa Ayuba, sai ya kama kafa a gare shi yana bayani ne mai girma. Nuhu sanda yake roƙo ne dan a hallaka duk maƙiya ne, sai ya hallaka duk maƙiyansa, maƙi Rasulillah mai girma. Annabin da ka ba Attaura ya yi bayanin manzan Allah. Annabin da ka ba Injila ya yi bayanin manzan Allah. Annabin da ka bai wa Zabura ya yi bayanin manzan Allah. Annabin da ka ba Ƙur'ani Mustafa manzo mai girma. Annabin da ka ba Ƙur'ani lokacin da ya sa hannu ne ga ruwa ya una ta kwarara tsaka tsakin yatsun mai girma. Annabi ya hajin ban kwana lokacin huɗu ba ƙarshe ne, kai zukata sun yi gita suna ta yin begen girma. Na tuno lokacin da ya ƙaura, lokacin fakuwar mai girma, lokacin saduwarsa da Allah Mustafa manzo mai girma. Duniya duka ta ɗau kuka lokacin fakuwar mai girma, lahira kuma na yin murna ya iso manzo mai girma. Na ji matan hurul ini sun fito domin tarba tai, sai maraba da lale lale ya iso manzo mai girma. Annabawan Allah sun
Assalamu alaika yarda ce haske daga Rabu albahi. Kowa ka ji ya sami isa daga kai ne nuru miftahi. Ƙololuwa gurin daraja ta kamata su da arwahi. Ku fito, ku fito murira yabo ga adan duka kaunin misbahi. Na saman sama ƙarshen zance sirrin baɗa ha'u alwitiri. Ƙofofi duk suna kulle, mai buɗewar nake ta faɗa. Takamar sama shamakin ƙasai abin nema ga masu biɗa. Raba gardama cikin furici kayan mabiyansa duka ya haɗa. Sadauki adalin annabi adan dukkan uba har da ɗa. Imamin dukkanin mursalai Ahmad Mahamudu Annasiri. Kowa komai cikin raina bai da gurbi sai na tare da kai. Duniya ta har kiyama ta aljanna a can na ji ne da kai. Baituka na kar na yi wa wani ayaye mun dukan shamakai. Rayuwar ga ta sami inganci cikin lamari na narke a kai.
Da kai kaɗai na ɗafu mai ceton kaunuran hashari. Tambaya ta wadda ba a musawa ne tamkar mu ɗan samu ne. Wake da ɗiya kamar Fadima siriki na sakan jihar da ne. Girma da isa gurin Allah amsar kukuci na Siddiƙu ne. Aljanna gidan masoyansa ce, wuta ɗakin maƙi ɗaha ne. Siratullahi almustaqim kowa ya bi bai shiga garari. Kowa ya riƙe ka bai kaico, komai a gidanka an karabo. Wadatar zuciya sai da kai luɗufin Allahu za ya zubo. Raina ya daina yin fargaba tun da dai na riƙe ka babu dabo. Ina ma dai ka ce min in zo in zauna in ta rera yabo. Allah ya hijabi ga ni ciki hadarin sama mai zubar maɗari. Kai madalla da abin yabo a fahir Mustapha Sharafi. Cikin komai shi ne ƙarshe ya Ra'ufu Rahimu mai kashafi. Mai rangwame gwanin afuwa warakar zuciya a fidda dafi. Aminci har da tsiran ka Rabu ninninka a cikin luɗufi. Ga Ahmadu har da alaye adadin da babu har sha'ani. Na bar kowa gurin ka na zo, annabi ne kamar lamuni, ban yarda akwai mai bani ba bayan kai sayyidul bashari.
Alhamdulillah. To, umarni daga majalisar koli, za mu kirawo.
وسلم على طاهر الذي أطهرته بنفسه، فصل وسلم على زكي الذي أزكيته بنفسه، فصل وسلم على كريم الذي أكرمته بنفسه، أعني كريم الذي لا أكرم عليه محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام، فصل صلاة كاملة، صلاة الذي لا بداية له ولا نهاية له، على من أخرجنا من النار إلى الجنة. يا ذا الجلال والإكرام، نسألك الصلاة والسلام على من أزال عنا الجهل وزيننا بالعلم، فهو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، فهو دليل الإيمان والطاعة والإسلام، فهو دليل الاستغفار، أعني باب التوبة محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا أرحم الراحمين، إنك تعلم إننا نحب حبيبك محمد ولا تفرق بيننا وبينه طرفة عين. يا ذا الجلال والإكرام، فصل وسلم على صاحب الكرم والجود. ‘Yan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, ya ‘yan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, rana ce irin wannan da ba ta maimaituwa sai a taro irin wannan. Kaga mutane an taru kawai saboda mai tsarkin da Allah ya tsarkake shi da kansa, mafi darajar da ba a samun na biyunsa duniya da lahira, annabin da ya fi kowa, ba shi da tsara, ba shi da sa'a a dukkan cikin halitta. Duk wanda ka ji kowaye yana ƙarƙashin Muhammadin Rasulullah. Shi ne sababin imani da kulli man Ba ɗaya wanda yake kai ka ce shi da Allah bakinsa ɗaya in ba Muhammadun Rasulullahi ba. Karimi ne mai girma wanda a manzanni babu kamarsa, a annabawa babu kamarsa, a wajen ulul azami sarki ne. Duk wani mai daraja ya ga annabi da girmansa. Idan mutum yaƙini ne, shi ne wanda ya ga Allah. Idan mutum ilimi ne, shi ne wanda Allah ya karantar da shi da kansa. Mai سنقرئك فلا تنسى, mai وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. In batun fifiko ne, ya fi kowa. Allah ce ni kaɗai ne a gabanka, sai dai ka ce rabbi zidni ilma wa qul rabbi zidni ilma, amma ka fi gaban wani ƙato ya kora maka ilimi. Sannan a daraja ya fi gaban kowa, dan shi ne angon la ilaha illallah. Baka taɓa jin wani ya aure ta ba, kuma shi kaɗai ne cikon shahada. Daga ashhadu an la ilaha illallah sai shi, da shi kuma ake bin Allah. In ba da'ar annabi, babu da'ar Muhammadun Rasulullah. In ba bin annabi, babu bin Muhammadun Rasulullah. In baka ga girman annabi ba, ba ka ganin girman Muhammadun Rasulullah. In baka yarda da annabi ba, ba ka samun yardar Ubangiji. In baka so annabi ba, ba ka samun yardar Ubangiji. In baka yabi annabi ba, ba ka iya yaban Ubangiji. Shi kaɗai ne tal da duk abin da i faɗa, irin abin da kake zaton ba zai yiwu ba, in annabi ya ce eh, to ko da abin ba haka ba ne sai ya kasance. Shi za ka ce maka yamhu Allahu ma yasha'u wa yasbutu ma yasha'u wa indahu ummul kitab. Shi kaɗai ne tallin tal wanda saboda shi kaɗai aka shafa shari'ar kowa, Allah ya tabbatar da tasa. Shi ɗaya ne kwal wanda aka rufe littafin kowa, Allah ya tabbatar da nasa. Shi kaɗai ne mai isa a kiyama. Idan da da wani mai isa ko a annabawa, da ka ga mabuɗin aljannarsa a hannunsa. Kowa sai ya bi annabi, dan shi kaɗai ne mai mabuɗin. Duk isanka, duk girmanka, duk darajarka, baka isa ka buɗe aljannar ka ka shiga ba, sai ka tsaya mai ita ya buɗe. Shi kuma shi kaɗai ne suturtacce, ran da ba wani annabi da aka ce maka ya suturtu in ban da Muhammadun Rasulullah. Wannan annabi wanda shi ne a haye, kowa yana ƙasa, mai takalmi kowa ina nan kafarsa babu ko sambatse a ciki. Ɗaya mai tuta ranar da ba wanda yake da abin da zai ɗaga, ɗaya da Allah ya faɗa ranar da ba wanda ya isa a nuna faɗinsa. Wannan shine ake bikinsa, Muhammadun Rasulullah. Kawwamamme ne, kowa Allah na tuhumarsa banda Muhammadun Rasulullah. Shi ne daraja ne mai liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. In banda shi kowa sai an tuhume shi. Shi kaɗai ne wanda za ka faɗa Allah ya baka lada. Babu ɗan da za ka faɗa kowa ya Allah ya baka lada. Amma kana faɗin manzon Allah, kar kai salatin ba kawai, ka faɗi Muhammadun Rasulullah, ya ishe ka Allah ya baka lada. Shi kaɗai ne, saboda shi Allah yake gafara. Shi kaɗai kake sawa a ranka Allah ya gagara yi maka azaba. Shi kaɗai kake zuwa da shi ka isa dukkan dare da kai so Allah sai ya baka. Da shi kaɗai Allah yake shafa zunubi. Shi yasa ake kiransa bayi dalilin shafa zunubi. Shi kaɗai ne maɗaukaki, shi yasa ake yin sambatu. Da shi ne Allah yake ba da madadin halitta gaba ɗaya. Gashi in ya faɗa dole sai ya kasance. Har nake tuna wata rana manzon Allah ina zaune, sai ya kira Zaid bin Haris, ya ce, "Zo ya Zaidu, ka tafi, ka je, za ka je ka samu Sayyidina Abubakar a gida a kishingide. In ka gan shi a kishingide, ka ce ni na aiko ka. In ka faɗa masa zai tashi kula ka. In ya kula ka, ka ce ina ma bushara da aljanna." Za ka ga yana ta murmushi. In ya rako ka ba zai fito da kai ba. In ka fito ka zo gindin wani dutse a nan tana, za ka ga wutan cikin dutsen Sayyidina Umar zai fito, rana na haska wannan sankonsa. In ka gan shi ka ce ina ma bushara da aljanna. Daga nan ka zarce ka je kasuwa, za ka Sayyidina Usman yana siye da siyarwa a zaune a cikin mutane, ko kai sallama jama'a zai hana ya ji. Amma a wannan lokacin ka ce ni na aiko ka, zai bar komai ya kula ka, ka ce ina ma bushara da aljanna. Lamari ne da bai faru ba, annabi ya ce ga inda zai faru. Zaid bin Haris ya fita ina ta mamakin ya haka za ta faru. Yana zuwa sai ya samu Sayyidina Abubakar kama wasafahu Nabi, kamar inda annabi ya siffanta masa. Ya ce na ci mamaki lokacin da na ga Sayyidina Abubakar ya tashi yana rako ni, ya tsaya daidai da inda annabi ya ce masa ya tsaya. Na hau kan dutsen ina tsaye, ban daɗe ba sai na ga ta cikin wannan wani lungu Sayyidina Umar ya fito, wannan rana na haska sankonsa. Na yi mamaki, ya ce masa annabi ne ya ce tsaya a nan za ka fito, in ka fito in gaya ma kai ɗan aljanna ne. Daga nan ya tafi kasuwa, ya ce kuma ya samu Sayyidina Usmanu kama wasafahu Nabi, kamar inda annabi ya siffanta masa.
Ya same shi, ya yi sallama, bai kula shi ba. Ya ce masa annabi ne ya aiko ni, zai tsaya saka. Ce ya ce in gaya maka ina ma bushara aljanna. Sai ya tashi kamar ya ɗauke shi ya cinye shi. Wannan in ba Rasulullahi ba, ba ka ji a bakin kowa. Abinda babu ya gaya ma zai faru, sannan kuma ya faru. In ka tuna irin ciwon da Sayyidina Ali yayi, kowa ya tsammanin rasuwa zai, har irin Abu Fadala bin Abi Fadala ko Fadala bin Abi Fadala ya je duba shi, yake ce masa, ya Aliyu, kada ka mutu a nan, ka gwanda ka koma Makka inda za ka mutu cikin sahabbai. In ka mutu a can, ka mutu a cikin yanayi, a cikin ƴan uwa na manzon Allah, sai su suturta ka su maka duk abin da kake so. Sai Sayyidina Ali ya buɗe ya ce masa, ba zan mutu ba. Me yaƙini ka ce? Annabi ya ce ba zan mutu a nan ba. Sai yaushe? Yace annabi ya ce sai an mun sarauta, sai Abdurrahman bin Muljam ya kwaɓa wannan geman tawan da jini za a kashe. Kuma wallahi inda i faɗa haka i kasance. Girma ne da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko tuna Malik bin Suraqa da kai da manzon Allah ya suka kasance, sai masa i menene kake bimbinina kana neman ka kunyatu? Ita ka yi haƙuri, idan za a baka jajayen raƙuma 100 ne, ka yi haƙuri. Na yi ma alƙawarin za a ɗora ma kambin Kisra a kanka, kambin Kisra za a ɗora ma a kai. Ya ce lokacin na yi mamaki, ta ya za a ce za a ɗora min kambin Kisra a kaina? Ina nan har manzon Allah ya wafati, har lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq ba a ɗora min kambin Kisra a ka ba. Amma lokacin da aka tarwatsa Kisra, aka tarwatsa komai, Sayyidina Umar bin Khattab ya kira ni, ce aina Malik bin Suraqa? Ta shiga ni, ya ɗau kambin ya ɗora min aka. Ya ce wa haza ma wa'adaka Rasulullah, wannan shine alƙawarin da manzon Allah ya maka. Wannan annabi muke da shi, masoya Muhammadin Rasulullah. Idan ana maganar manzon Allah ba a cewa gawa ne. In ka ce gawa ne ko annabi ne, sai a ce dura min darajar sa Qur'ani. Babu wanda Qur'ani ya masa sutura in banda Muhammadin Rasulullah. Kowa ana faɗarsa zigidir, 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 tsantsan sunansa, banda Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Ko gurare huɗu da kaji an faɗi manzon Allah babu kinayar, akwai dalilin da ba za a fahimci wannan maganar ba.